Jama'a, kamar yadda kuka sani, har kullum duk wani update da muka hango muka ga cewa za a samu alkhairi, muna kokarin mu ga mun kawo muku shi. A wannan update din, gaskiya zan iya cewa ya kai sati ɗaya amma ban taɓa yin bidiyo a kansa ba. To duba da na kallaci irin alkhairin da muke samu da shi, na ga cewa ya kamata in yi ma mutane bayani a kansu, kuma in yi bidiyon yadda ake aiki da shi, da yadda ake samun kuɗin, kuma da yadda ake cirewa ba tare da ka sa ko sisin ka ba. Kamar yadda kuka sani, har kullum dokar yin aiki wannan, dokar yin registration na wannan project da muke yi na WhatsApp, dole sai ka yi linking device ɗinka na WhatsApp. So in kana da ra'ayi kenan. So kai tsaye, wannan tashar tamu da za mu ɗora muku wannan bidiyon sabuwar tasha ce. Da Allah ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana liking, ma'ana ku danna alamar ƙararrawa. Sannan wannan link ɗin zaka sami a ƙarƙashin bidiyon nan da nake, a ƙarƙashin bidiyo za ga yatsu sun nuna maka a can ƙasa, za gani, sai ka taɓa. So sannan a channel ɗin mu kake na WhatsApp, gashi nan akwai channel ɗina mai King of Digital, akwai mai Kin Maliya ɗin nan, so da sauransu. So dukan kuma a group group ɗin mu kake, shi ma dai kawai zaka danna link ka je ka kallaci bidiyo da yanda ake komai da komai ba tare da ka sha wahala ba. Babba abin da yake cutar mutane, wani lokacin za a kawo bidiyo ko kuma da sauransu, mutum kawai link yake bukata. To kaga za a yi ta samun kurakurai da dama. So za ka ga wasu abubuwan ma ka yi su, ko da na sa kuɗi ne ko da ba na sa kuɗi ne, za ka ga baka amfana. To kai tsaye dai ga yanda za ku yi rijista da wannan website mai tarin albarka. Kai tsaye, kamar yadda kuke gani, wannan shine link din da zamu Watax ɗin nan. Kun ga wannan Watax din, wala na samun alkhairi sosai da shi. Ban taɓa yin bidiyo a kansa ba, amma yau na ce gaskiya ya kamata in yi ma mutane na domin su ga yadda ake samun alkhairi da shi. Kai tsaye za mu danna link din mu je mu registration. Kamar yadda kuke gani, har kullum na gaya muku, idan yau ka fara cin karo da wannan tasha, ka danna mana alamar liking, ka danna mana alamar subscribing, sannan inda dama ka yi ma yan uwanka sharing su masu amfana. So kai tsaye yanzu mun danna, kun ga yadda ya nuno mana. To ko ina zaka iya taba, zaka iya taba invite ɗin nan, zaka iya danna start ɗin nan. Shi duk inda ka taba zai kawo maka inda zaka yi registration. Kuna kallon mu, yanzu zamu danna invite. To kamar yadda kuke gani, yanzu ya kawo mana gurin registration. Menene abin da ya kamata mu yi? To da Allah yana ba da shawara, idan baka kallon bidiyon mu daga farko zuwa ƙarshe, duk bidiyon da muka ɗora kake ƙoƙari kana kallo daga farko har ƙarshe. Hakan ne zai baka dama wasu abubuwa da yawa ma, ko da ba irin wannan ba ne, za ka iya registration nasu ba wani wahala. So kai tsaye abin da za ka yi shine, na farko, kun ga a nan ɓangaren email yake. Ku kula, akwai email, akwai phone number, har kullum ina bayani. So mu dai akan email yake. To anan za ka rubuta email ɗinka a nan gurin, kun gani, "Enter your email address", kun ga. To nan kuma za ka sa a password ɗinka. Password mun sha gaya muku, za ka rubuta sunanka ne, sai ka sa ƙarshen number wayanka, ko guda huɗu ko guda biyar, ya danganta da sunanka ne. Password daga guda takwas ne. So nan zaka abinda ka saka a nan shi zaka maimaita a nan. Kun ga aka ce "Confirm password". To a nan zaka maimaita. Bayan ka gama wannan, idan wannan gurin bai nuna maka successful ba, za ka ga wani ɗan rami, ka taɓa shi, za ka ga nuna ma success ɗin nan. Bayan wannan, menene abin da zaka yi? Bayan ka tabbata ka gama komai, ka danna sign up ɗin nan. Amma kafin nan, idan number waya ne da kai baka da email, sai ka maido shi wajen number waya nan. Bari mu maida shi kan number. So kun ga yanzu ya koma kan number ko? To kamar yadda kuke gani, tunda yanzu ya koma kan number, to kun ga anan kuɗin za ku sa number wayan ku banda ziran farko, nan ya kusa password kamar yadda ake yi na email, nan ya ku maimaita. So kuna kula da kyau. To amma mu da na email za mu yi aiki, amma kowanne za ka yi, bayan ka gama sa bayanan ka, kawai ka danna sign up ɗin nan. Kun gan shi, wannan gurin za ka danna. So kai tsaye gashi kamar yadda kuke gani, za mu danna sign up din. Kai tsaye kamar yadda kuke gani, gashi mun riga mun danna sign up din, kuma sannan ga yanda ya kawo. So har kullum ina ba da shawara, da zaran kayi registration, abin da zaka fara yi shine linking din WhatsApp ɗinka. Abin da zaka fara yi shine linking din WhatsApp ɗinka. Kai tsaye ga yanda za mu yi linking din WhatsApp ɗinmu. Abin da za mu yi shine za mu danna wannan gurin scan ɗin nan, wannan scan ɗin na tsakiyar nan, ku kula da kyau. So shi za mu danna yanzu, gashi za mu danna. So kana dannawa zai kawo maka wannan guri guda biyu, gashi nan zai baka dama. Idan misali kun gaishe wannan, idan ka danna wannan za ka yi scanning ne, amma idan wannan ne, wannan kawai duk mai amfani da duk wanda yake so ya registration ya linking, wannan zai danna linking with phone number ɗin nan, shi za mu danna. Har kullum muna bayani. Kai tsaye yanzu za mu danna shi. So kana danna a nan gurin za su baka dama kamar yadda kuke gani, za ka sa number waya gaban da ziran farko. Idan ka gama sawa, ku kula da kyau, idan ka gama sawa sai ka danna wannan get key ɗin nan. So kana danna za su baka a nambobi a nan guda takwas. Bara mu ga wannan nambobi ne. So takwas takwas za su baka guda takwas. Kun gansu a nan, kun ga takwas takwas ɗin. To a nan gurin za su baka takwas takwas guda takwas. Suna baka, menene abin da za ka yi? Sai kai minimizing ka je WhatsApp ɗinka. To yanzu za mu yi minimizing mu je WhatsApp ɗinmu domin mu nuna muku yanda ake yin linking ɗin. So kai tsaye ga yanda za ku yi.
Za mu yi minimizing yanzun nan. So ina WhatsApp ɗinmu? Wannan WhatsApp ɗin namu ya cakare, bara mu shiga wannan. So kai tsaye abin da za mu yi, za ku ga dai na ɗan rufe saboda WhatsApp ɗinmu wannan yana da saƙonni da yawa. So abin da za mu yi, za mu dawo ɓangaren chat. To wannan ɓangaren chat ɗin, kamar yadda kuke gani, ga inda za mu taɓa. To ku kula, wancan ɗigo-ɗigo guda ukun shi za mu taɓa. So in ka danna wannan ɗigo-ɗigo guda ukun, ga abin da zai nuna ma, zai nuno maka a linking device. Okay, wannan na yi connecting da ɗaya WhatsApp ɗina ne, a wannan wayar WhatsApp ɗina yake ainihi. To linking na ba zai yiwu ba su nuna wannan gurin. So WhatsApp ɗin da nake nuna muku shine wannan. To kuma wallahi na shiga wani guri wajen kwana 2 haka ma ya ƙi ya dawo ya yi free. So yanzu bara mu je abu na gaba. So abu na gaba shine za mu dawo mu kaddara mun je mun yi linking ɗin device ɗinmu yanda kowa ya san yanda muke yi. Amma dai na so wasu sababbi ne, na so a ce na nuna ɗin. To sai mu dawo abu na biyu, abin da za mu yi shikenan, sai mu zo mu ɗauki referral link ɗinmu kamar yadda kuke gani. Wannan gurin da aka rubuta invite ɗin nan, invite ɗin nan, nan za ka danna, gashi za mu danna. So kana danna zai baka wannan gurin, sai ka danna copy ɗin nan, copy link. So da ka yi copy ɗin link ɗinka, kamar yadda kuke gani, gashi na danna ya yi copy. Sai ka je ka tura ma wani abokinka ko wani group kake da shi. Bayan ka tura, menene abu na gaba da zaka shi kenan? Sai ka zo ka taɓa wannan gurin kamar yadda kuke gani, wannan alamar me ɗin nan, kun gan shi, wannan mene ɗin? To sai ka danna shi, za mu danna shi kamar haka. So a yanzu kun ga ina da 1,000, kamar yadda kuke gani, ina da 1,233 a cikin shi wannan. Yanzu babban abin da ya kamata mu yi shine za mu taɓa wajen withdraw. Bara in janye wancan bidiyon na ya ɗan tare gurin. So ga wani guri can da aka rubuta cash out, cash out ɗin nan. To gashi za mu danna shi kamar yadda kuke gani. So a shi wannan platform ɗin, kamar yadda kuke gani, minimum withdraw 3,300, sai 4,725, sai 7,875. So duk abin da kake da shi, in dai minimum withdraw ɗinka ya kai, kawai sai ka taɓa amount ɗin. Yanzu da kuɗi na kai 3,000 ko 4,000, sai in taɓa kan 4,000, sai in zo nan ƙasa, kun gan shi, ga withdraw, sai in danna. Ko ka danna gashi a nan sama, zai baka dama, ba sai ka yi can ƙasa ba. Sannan in kuɗinka ya haura haka, kana so ka yi withdraw gaba ɗaya, to sai ya kai 15,000. Inda ya kai 15,000, kana danna withdraw ɗin nan, za su ɗebe maka shi gaba ɗaya. Sannan kun san yadda ake sa account number, ga gurin add new account number ɗin nan, gashi nan za mu danna. So bari in ɗan nuna inda da wannan gurin, idan za ka sa account number su yi za ka taɓa, gashi za mu danna. Yawwa, a wannan gurin nan za ka yi selecting ɗin sunan bankin ka, nan za ka sa account number ka, nan za ka sa sunanka da kake amfani da shi a bankin naka. Kawai sai ka danna wannan confirm ɗin, shikenan. Da zaran kuɗinka ya kai minimum withdraw, zai ka zo ka yi withdraw ɗinka. So sai menene ya kamata nuna muku? Sannan kana so ka duba ka ga abin da kai withdraw ya sauka, wannan gurin za ka taɓa. Idan kana so ka ga abin da ka samu da reference, nan za ka zo ka danna. Idan kana so ka je ka duba leaderboard ɗin, adadin mutanen da suka yi nisa a duniya da sauransu, nan za ka zo ka duba. Idan kana so ka ga mutanen da ka kawo ƙarƙashin ka, nan za ka taɓa. Idan kana so ka yi log out, wannan za ka danna. In kana so ka buɗe wani account ɗin again, sai ka zo ka danna wannan log out ɗin. Da ƙarshe dai wannan bidiyo ba zai tsayi ba, kamar yadda kuka gani na yi duk bayanin da ya kamata in yi, saboda wasu guraren duk ba a samu dama an muku bayani ba. Allah ya taimake mu, ba mu sa'a. Ne muku fatan alkhairi. Ku ci gaba da bibiyan mu a bidiyoyin mu na gaba insha Allah. Duk wani abu da muka za samu alkhairi, za mu yi ƙoƙarin mu ga mun kawo muku shi. Sannan a yi ma yan uwa sharing, a yi subscribing, a yi liking. Na gode.